Bakude wanda za su fafata dan ba a neman na uku tsakaninsa da Garkuwar Cindo, wanda wannan nan da suka fafata dan bane wanda idan wanda ya samu nasara a cikin su zai samu kuɗi kimanin kuɗi naira 250,000. Shine zama na uku kenan a wannan wasa da za su fafata a yammacin yau. Wato a ta dan baza kenan wanda ake ganin sa, wato wannan sakamakon wannan kyauta ta ta kasance yadda suka fafata nan ba da dan mage, kuma wasan ya bada ƙaye, ya bada wato kyakkyawan sakamako. Wato hakan ya sa cewa wannan hukumar wasa ta ga cewa ya kamata a ce ta karrama shi, ta ba shi kyakkyawar sakamako. Wato shine kuke ganin sa kai tsaye wanda za a kawo masa wannan wato kofi ne kusan da guda wanda aka ba shi a sakamakon wannan wasa da ya fafata.
Kujera nan. Yau fa ake sallah ta mai girma gwamnan jihar Kano. Su je da baya haka. Za a ba shi kuɗi.
Wanda Autan Dan Baza kuma shine mai gida, wato za a ba shi kuɗi da karama kuma da wannan kuɗi naira 100,000 sakamakon ya taka mummunan ya taka wasa kai mai matuƙa wanda ya kai. Wato kuna ganin sa gashi nan ya ɗaga, wato yana kai wannan tafi wanda kuke gani gashi nan an ba shi wannan kofi. Wanda Autan Dan Buza ya kasance dan wasan da ya kai ƙoƙari a wannan wasa, ana ganin sa kaman ba zai iya fafata wannan wasa ba, kuma ya buga wannan wasa har ya samu kyakkyawan nasara, wanda gashi nan kuna gani ya ɗaga wannan kofi zuwa ga ɓangare.
Za mu je har yau darakta tsaya wurin.
Shaban ya zo na uku, wato Shaban ya zo na uku.
Muna kira da kwacin da
Wato jama'a kenan suke tafawa. Garkocin da za a ba shi kuɗi naira 150,000 saboda ya sare da wanda kisa tasa da aka ya ɗare mukami na huɗu kenan.
Garkuwacin da gashi nan. Za a ba shi kuɗi naira 150,000 saboda mai girma gwamnan jihar Kano.
Wato wannan shine cikin kuɗi wanda aka ba Garkuwar Cindo.
Ta garkuwa. Na yau ga sun suna gaisa da daraktoci ga
Wato daraktoci ne na sport wanda suka ziyarta, su suke ba da wannan. Wato Sha'aban kenan kuɗi, wato wanda ya zo na uku a wannan wasa da ake fafata da aka masa daga bai wana, wato kya naira 250,000 ga shi nan, wato ya daga wannan wasa da kuke gani. Wato wasa ne dai wanda shi ma Sha'aban ya fafata wasa a wanda wasa da suka buga wasa ya samu rashin nasara.
Abba Kabir Yusuf da Allah ta ba. Ta. Za mu je.
Wato mataki na uku.
Muna jira ɗan kaɗan. Muna jira.
Mu da sauraron mu, wato wannan waje da shi muke kira da'ira ta 21, inda aka zagaye da wannan farin haske, wanda a nan ne za a fafata wannan wasa, wasa mai daraja biyu wanda aka masa lakabi da wasa mai girma gwamna jihar Kano, wanda an fara wannan wasa. Wanda nan ita ce wannan da'ira da kuke gani wanda za a fafata dambe. Duk wanda ya ƙetare wannan layin za a bashi. Rana da ake fafata dambe na final ranar 28 ga wata, wato wannan gida kenan inda ya cikan tsinke, inda kuke gana al'umma ko ina yanzu an ba wa dama Ramadan Garba ya samu nasara ya fito da'ira ta 12, wanda kowannen su na ji tafi daga duka alamu ko da wato jama'a kenan inda kowanne wato Ramadan Garba yana ƙoƙarin ya fito, wato shi ma ga yar maginan shi ma yana ƙoƙarin ya fito wannan da'ira da za a fara wannan wasa. Wato yar mage kenan wanda yake ya shigo dab da da'ira ta 21, wato gashi nan ana tabbatar da lafiyarsa kafin ya fafata wannan wasa. Wannan wasa dai mun ce muku wasa ne mai dimbin tarihi wanda an fara shi a shekara ta 2016, inda Abdulrazak Ebola, wato Baku da har ila yau, shine fara ɗaukar wannan wasa, wanda Kudawa sun jima ba su zo wannan mukami ba, wanda kuma ba su saba zuwa wannan kara guda biyu wanda suka zo sau biyu. Alƙali kenan wanda zai busa wannan wasa na Ramadan Garba da shi dan mage wato Aminu. Wato yadda gida kenan ya cikan kwari, yadda gida ya cikan kwari kenan, yadda jama'a kenan suka yi da fifi domin kallon wannan wasa ta final wanda za a fafata tsakanin Ramadan Garba da 'yan mage a nan jami'ar Damba Kano. Wato Jamilu Jama'a kai tsaye nake kawo muku wannan wasa kai tsaye. Wato wannan kenan, wato taro kenan. Wannan ɓangare shi ake kira ɓangaren Kudawan dambe, wanda sun zo suna dakon gwaninsu zai fafata wannan wasa a yammacin yau 28 ranar Talata Wato wasa ne mai dimbin tarihi ga ɓangaren Kudawa, wanda kuke iya ganin sa a daidai da wannan lokaci, wanda wannan fafata da kuke gani ga 'Yar Mage kenan yana tsaye da mai horarwarsa Kwacelo Dan Wudil a wannan yanayi na fitowa a wasan daga kai sai halinka. Wato Ramadan Garba kenan wanda ya shigo ta baya a wannan ko da ake yi, wanda Ramadan Garba ga shi nan ya shigo da'ira ta dambe, wanda duka ƙofofin da yake bi ya saba, ya juya tafi kamar yadda kuke gani yadda gida ake tafa masa a wannan lokaci. Ramadan Garba, wato Ramadan Garba, wato Ramadan Garba ya shigo wannan wasa da zamu iya cewa fili ne nasu guda, wanda Ramadan, wato gashi nan. Dan Mage, Mage nan ga kaftin nan za a rakaba wa Ramadan Garba. Wato bisa al'ada aka sa masa kaftin, gashi nan. Wato idan ya fito kuma da wannan hular saƙi wanda da ita yawa Sha'aban bugu ɗaya, wanda da ita ya yi bugu ɗaya. To Ramadan Garba zai fara ɗaura hannunsa gab da wannan wasa. Wato salon da ake bi kenan, wanda ita ce ragwani, wanda kowane an rarraba. Wato mai horarwa kenan Saniyar Mamman daga ɓangaren Yar Mage, Saniyar Mamman daga ɓangaren Jamus shine zo, wato yana sa ido yana kallon menene zai ɗaure a hannunsa, domin kada ya ɗaure da abin da ake iya ganin zai cutar da ɗan wasa. Yar Mage, Yar Mage. Wato shirya zare kenan, kowanne ya san matsayinsa. Wancan yana wajen gwiwa, wannan an sa shi a daidai da awaza kenan. Aiki sai mai shi. Wato shi ma ya sake sa shi a ɓangaren na hagu. Wato kowanne da makaninsa inda ke ɗauko wannan zare nasa ya ɗaura a hannunsa, wanda Yar Mage shi ma da hular saƙi. Ramadan Garba, wato shi ma ga dai wani abu nan. Wato ka san dai kowa da nasa tsatsuba-tsatsubar da ake yi. Wani abu ne shi ma gashi na Autan Ɗan Bunza mai gidansa bayan ya shigo ta ɓangaren ba ta ƙofa ba. Wato gashi nan an sa masa a hannunsa. Wato Ramadan Garba, kowa na nasa tsatsubas. Wato ya naɗe da wannan garin magani ya ɗaure hannunsa. To Ramadan Garba.
Dan Bunza kenan, ba san menene yake labu. Wato Ramadan Garba yana nuna magoya baya cewa ya shigo cikin ƙarfi, wato ya zo ya fuskanci alƙibla, hula a kansa da kaftan hannunsa, inda 'Yar Mage wato shi ma ya zo ya sa shi a gaba. Wato bisa al'ada za su haka ake wannan yanayi, wanda wannan wasa wasa ne mai dimbin tarihi wanda an fara shi ne a shekara ta 2016, inda Abdulrazak Ebola shi ne ya fara ɗaukan wasa daga ɓangaren kudu, Ali Kanin Bello daga ɓangaren Jamus ya ɗauka shekara ta 2017, sai Garkocin da wanda ya ɗauka a shekara ta 2018, inda Autar Dan Buza hayo daga ɓangaren Jamus ya ƙara ɗauka a shekara ta 2019, Dogo Mai Takwasara ya ɗauka shekara ta 2020, inda Dogo Mai Takwasara ya ɗauka shekara ta 2021, har ila Manu Shagon Garkuwa ya ɗauka shekara ta 2021, inda Ramadan Garba wanda ake fafata da Shale zai ɗauka shekara ta 2022. Kofin ya sake koma ɓangaren Guramada, inda Bago Ali Kawo ya ɗauki wannan wasa. Daga nan sai Garkuwan Yahaya Tarasa ne ya ɗauka wato ya shekara ta 2013, wanda 'Yar Mage zuwa su kenan na farko a wannan wasa, wanda sun fafata wasanni da yawa. Wanda Ramadan Garba gashi na ya ɗaga hannu kuma an masa tafi mai yawa. Wannan wasa da za a buga, tantance gwani a ciki kawai Allah ne kaɗai zai iya bayyana maka wane ne gwani. Wanda 'Yar Mage shine daga ɓangaren kudu, wato da hular saki baga a kansa, hannun hagu da mara ja da wando ja, wato yana karanta musu salon da za su bi da cewa sun san ka'ida da sani a wannan wasa. Wanda bisa al'ada wannan maɓoya ne kuɗi na 'yan dambe auke, wanda masa mene ne yasa ya jagoro ba, gashi na shaga hancinsa ya shafa, wato kowanne da irin nasa salon ɗalasiman. Alƙali da tsakiya shine Aminu, yana musu jawabi ka'idan wannan wasa. Tuni dai alƙali da tsakiya busa wannan namba, ciniki ta kama 'Yar Mage daga ɓangaren Jamus, wato ja, wato fafata wannan dambe wanda ake mai daraja na biyu, wanda ta kai mai kyau Dan Mage. Wato kowanne na ce muku dambe ne wanda kowanne bakin rai bakin fama zai yi. 'Yar Mage jan damara daga ɓangaren kudawan dambe, sai da Ramadan Garba daga ɓangaren Jamus mai damara shuri, sallan dambansa farmaki 'Yar Mage, wato da yawa 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage, wato Ramadan da Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba, Ramadan, Ramadan ya ɗauke wutan, ya ɗauke wutan 'Yar Mage, wanda komai zai iya faruwa a kansu. Ramadan, 'Yar Mage, wanda sai da 'Yar Mage ya yi katantanwa, sai da 'Yar Mage ya katantanwa ya kuma da zo ya tsaya. Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato ana ɗauki ba daɗi ne a wannan dambe tun a jami'in na farko, wanda sun yi riƙen hannu, hulan 'Yar Mage ta faɗi, wanda 'Yar Mage a turmi na farko ya ji a sabon hannu sai da ya rawa a da'ira ta 18, wanda kuke jin inda 'yan kallo suke shewa suke ihu akan 'Yar Mage da Ramadan Garba. Ba san wane ne jama'a suke fafata ba. 'Yar Mage, Ramadan Garba, kowanne ya ji kowa a wannan turmi na farko. Ramadan, 'Yar Mage, kowanne ya ji kowanne. 'Yar Mage na nema, Ramadan na nema, wato kowanne ya canza salon tsayuwa, wanda salon Ramadan Garba wannan damba shine farmaki, inda 'Yar Mage ya koma damban kariya. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage na kai farmaki, inda Ramadan Garba, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato 'Yar Mage dai, wato na ce lissafinsa ya kwanci a wannan dambe, wanda Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan yana amfani da fifikon tsayi, wanda 'Yar Mage tuni dai Ramadan Garba abinda Ramadan yake wa mutane, 'Yar Mage ya farmaki a wasa tuni dai. 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato dafa mai kyau. 'Yar Mage, zare ya kwance, zare ne ya kwance, wanda dole alƙali da tsakiya Ya ce ya tsaye da lokaci, wato kowanne ya ji kowanne, inda jama'a suke tafa wannan wasa, wanda dole 'Yar Mage ya mai da hankali. Alƙali ɗan tsakiya ya nuna cewa babu point na ɓangaren 'Yar Mage, wato 'Yar Mage da yana jin jiki a wannan wasa, ganin cewa wannan wasa nasa da Ramadan Garba wasa ne wanda sai da aka rereye aka tankaɗe kowanne zo wannan waje. Mai horwa kenan Yalo Dan Wudil, wato ɗamara ce ta kwance na Ramadan Garba. Gaba ɗaya salon dambansa ya sauya a wannan dambe, wanda bisa al'ada yakan farmaki a waza. Na kuma hangi da wuya wannan farmaki take iya bashi dama, wanda sai ya jajirce ya mai da matuƙar ƙoƙari akan wannan wasa da suke fafata, wato wasa ne na ƙarshe. Sakamakon tsaye da wannan wasa shine Ramadan Garba, wato ɗamararsa ce ta kwance. To Ramadan yana ɗaura hannu inda 'Yar Mage je ke zagaya shi a wannan dambe da ake yi, wasa ne na ƙarshe. Gashi nan ana samun salatif a hannu Ramadan. Mage na neman tsimman da zai goge fuskarsa, yana neman tsimma da zai goge fuskarsa 'Yar Mage. Wato Sani Yaron Mamman nema ke, wato ya ke soyawa Ramadan salon dambansa. Jikinka kaɗan, jikinka ya haƙuri. Wanda tsaye da wannan lokaci da alƙali na tsakiya yi, alƙali na tsakiya mai da su dambe, inda Ramadan Garba kowane kari a sauke shine su riƙe hannu. Ramadan Garba shine mai ɗamara shuɗi, inda 'Yar Mage ke da ɗamara ja. 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba. To 'Yar Mage yana hwaɗa harami, wanda na ce muku ɗan mage dan dan bane mai saro kala kala, wanda da wasa na biyu nan wato ya da salon hwaɗa harami, wanda in dai dan bane dogo ta ne masa wahala. Ramadan Garba, Ramadan, wato Ramadan, 'Yar Mage, Ramadan farmaki guda biyu. Ramadan, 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 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage a waza, wato yana neman a waza, wanda Ramadan Garba, Ramadan Garba, alƙali da tsakiya. Ramadan, Ramadan, Aminu, Ramadan, Ramadan Garba, Ramadan, 'Yar Mage, wato 'Yar Mage dai yana ɗaukan makamar duka, wanda a sai da fuskar ta so, wanda 'Yar Mage, Ramadan Garba, Ramadan Garba, 'Yar Mage a wannan damba da ake fafatawa tsakanin 'Yar Mage da Ramadan Garba, wanda kowanne numfashin kowa ke buƙata. 'Yar Mage, 'Yar Mage, kari a sauke. Ramadan hularsa ta ƙi faɗuwa, wanda hular 'Yar Mage su biyu tana taɓuwa a ƙasa. Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, damba turmi na farko. 'Yar Mage, Ramadan Garba, wanda Ramadan shine dai akan karin 'Yar Mage, ya hana 'Yar Mage sakat inda ke kora shi da'ira ta 18. 'Yar Mage wanda awo yake yi, yana awo. 'Yar Mage yana awo. Ramadan Garba, Ramadan, wato 'Yar Mage, 'Yar Mage na neman ƙasa inda Ramadan yake neman sama. Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage na neman awaza. 'Yar Mage, wato 'Yar Mage, 'Yar Mage, kowanne su ana cin kuna koda a wannan dambe tsakanin Ramadan Garba da 'Yar Mage. 'Yar Mage, 'Yar Mage, har yanzu dai dambe. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba ya canja salo farmaki. 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan dai akan karin 'Yar Mage har yanzu ya hana 'Yar Mage sakat, ya hana 'Yar Mage sakat inda ke kora 'Yar Mage da'ira ta 18. 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato lokaci ya cika, za a tafi zagaye na biyu.
A wannan dambe wanda kowanne zai koma wajen mai horarwarsa ya masa gyaran dambe. Wato gashi nan mai horarwa kenan yana canja masa salon farmaki. Wato Ramadan Garba, na ce wannan dambe ne wanda tana da matuƙar wahala, dole a yi sa toka so katsi, wanda gashi na za a ƙara masa abu hannunsa. Sani Yaron Mamman. Sani Yaron Mamman. Wato ga likita kenan yana je saboda wannan tashin fuska da ya samu, ana zuwa a tabbatar da lafiyar Yar Mage kafin su dora wannan fafa ta dambe, wanda Yar Mage yana da buƙatar ruwa. Sani Yaron, wato Sani Yaron Mamman. Wato Ramadan Garba hannunsa, wanda na gaya muku cewa idan an kwance hannun da shi sa ba sa sa kwance hannunsu, sai an sa kafa an taka, saboda jini ne baya kai kawo a hannun yan damben, wanda ana hannun Yar Mage kenan, wanda ana samun salatif a wannan dambe turmi na biyu da su ko da Ramadan Garba yana ɗaure hannunsa. Wato Yar Mage yana ba wa kansa ruwa. Yar Mage, Ramadan, shi ma Ramadan Garba ga can ana samun salatif a wannan dambe turmi na biyu da za su koma. Alkali da tsakiya Aminu zai da su fafata a dambe turmi na biyu da ake wasa mai daraja na biyu tsakanin wato Ramadan Garba yana ɗagawa masoya hannu yana cewa su daga, wato shi ma Yar Mage ya ɗaga, wato kowannensa a wannan wasa wanda kowanne yana buƙatar ƙarshe shi a wajen magoya bayansa, domin haka zai ƙara masa ƙwarin gwiwa. Wanda alƙali da tsakiya dambe turmi na biyu tsakanin Yar Mage daga ɓangaren kudu shi ne, wato kowanne dai tuni dai alƙali da tsakiya busa dambe turmi na biyu tsakanin Ramadan Garba daga ɓangaren Jamus, shi ne mai ɗamara shuɗi, wato da hular saƙi, Yar Madan bakin Yar Mage, Yar Mage, Yar Mage, wato kowanne an kare ke da zuwa kowanne, inda Ramadan Garba ya yi zolaya, inda Yar Mage ya ankare da kamar zai zo ya kuma bi wannan zolaya. Yar Mage, Ramadan Garba, Yar Mage, Ramadan Garba, Yar Mage, Ramadan Garba, Yar Mage, Ramadan Garba, Yar Mage, Ramadan Garba. Da'ira ta 14 ake fafata wannan dambe, wato wasa ne na ƙarshe, wasa mai daraja na biyu wanda aka masa laƙabi da Governor Championship, wanda wannan wasa an fafata wasanni makonni da dama. Wannan shine mako na ƙarshe wanda Ramadan Garba a turmi na farko ya ji Yar Mage, shi ma Yar Mage ya ji Ramadan Garba. Wanda Ramadan Garba a damban da aka fafata da ya gabata sun fafata damba da shi da Shaban, wanda dubu ɗaya wa Shaban a wasa dab da na ƙarshe, wanda Ramadan Garba yana wani abu wanda yake yi, shi ma Yar Mage, wato kowannen su Ramadan, Yar Mage, minti 1 da sakan 45 Dan Mage bai farmaki ba, Ramadan Garba shi ma bai farmaki ba. Na gaya muku wannan wasa wasa ne mai cike da jidali. Ramadan, Yar Mage, wato kowanne yana kallon kowa. Ramadan, Ramadan Garba, Yar Mage, Ramadan, Yar Mage, Ramadan. A alƙalin tsakiya ne ba, wai ba za yake ba, tashi zai. Yar Mage, Yar Mage, Yar Mage. Minti 2 da sakan 2 na dambe, Ramadan bai tashi ba, Yar Mage bai tashi ba. Yar Mage, Yar Mage, Yar Mage ya tsare gida.
Ramadan Garba ya tsare gida. Ramadan Garba yana lilan shirin kawo farmaki, wanda 'Yar Mage yana nuna masa ankare yake. Minti 3 daidai a wannan wasa da ake fafatawa, babu farmaki ga 'Yar Mage, babu kuma farmaki, ba farmaki ga 'Yar Mage a dambe turmi na biyu, haka ba farmaki ga Ramadan Garba a wannan wasa mai daraja na biyu wanda aka fara shi a shekara 2016, inda Kuramada suka ɗauki wannan wasa wanda suka ɗauka ɗaiɗaiɗaiɗai wasa so shida, inda Jamus suka ɗauka so uku, Kudawa suka ɗauka wannan wasa so ɗaya shekara ta 2016, wanda alƙali da tsakiya ya ci aje a sha ruwa. Yaron Mamman har ila yau dai a ɓangaren da yake bi na ya nuna masa, tunda bai ga salasa wannan damban ba, ba da ganin da mamakin da zai masa. Wato mai yarwa yaro dan Wudil shi ba ma iya gane me yake cewa, tunda sai ya rufe bakinsa zai karanta wa dan dambansa. Yar Mage, Yar Mage, Ramadan Garba yana ci gaba da zagawa tsakiya, yana nuna goya magoya ba cewa na shekara dimurmur. Ramadan Garba, Yar Mage, Yar Mage. Alkali da tsakiya zai mai da su fafata a damben turmi na ƙarshe, damba tsakanin Jamus inda suke da wakilcin Ramadan Garba mai damara shuɗi, hula saƙinsa shuɗi, wanda wannan hula ya sa a dambansu da Shaban, wanda farmaki ɗaya masa. Yar Mage, Yar Mage, Yar Mage, ɗamara ja, hula saƙi baka. A wannan ta taɓurza da ake saka su katsi a damban da ake na ƙarshe tsakanin 'Yar Mage da Ramadan, Ramadan Garba, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan Garba. Wannan haɗuwar su kenan, wanda sun haɗu ɗaya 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 so biyar, inda damba ne wanda aka yi wanda 'Yar Mage, Ramadan ya kashe 'Yar Mage, shi ba 'Yar Mage ya kashe Ramadan, wato 1-1 kenan, wanda na 'Yar Mage ba ba da shi officially ba, wanda ya bige shi a da'ira ta 18 a wannan gida. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage, kowanne wato a wannan tunga da kowanne ya sha, kowanne na iya tasowa kowanne. 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan, 'Yar Mage. To Ramadan ya taso da gudu, wanda 'Yar Mage fifiko ne na ƙarfi, wanda 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage na zolaya. 'Yar Mage, minti 2 da sakan 10 na dambe. 'Yar Mage daga ɓangaren Katsina, Ramadan Garba daga Kano, wato fafatawa ne tsakanin Katsina da Kano. 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato sun sake hannaye.
Wannan abin da 'Yar Mage ke yi shi ne ake kira ɗaure. Sai ya ɗaure ya nemi sama.
'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage,
Ramadan ya ce ban yarda ka isko ni.
'Yar Mage. Dama mun ce muku wannan damba ne wanda kawai sai an tashi, akwai jidali, tallan turmi, ka siyar kaya, wanda ya siya shi ma kaya.
Ana faɗan zakara.
'Yar Mage ya sauya tsalon tsayuwan dan masa. 'Yar Mage, minti 3 da sakan 2, 'Yar Mage bai tashi ba, Ramadan Garba shi ma bai tashi ba, wanda kowanne ya sa ka taka tsantsan.
Ramadan Garba, Ramadan da 'Yar Mage.
Ramadan, 'Yar Mage na zolaya, wanda Ramadan Garba.
Kowa ya tsare gida.
Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato ya riƙe hannu, alƙali da tsaki ya ce masa ba daidai bane ka riƙe hannun farmaki wanda Ramadan ya kawo. 'Yar Mage, 'Yar Mage na masa wannan karo walliya wanda ya yi wa 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato ya nema ƙasa wanda idan ya sassaƙe ka, Ramadan ya dawo ya rufe a wasa, wanda abin da 'Yar Mage yake so kenan, ya zo ka rufe a wasa. Ramadan ya rufe a wasa sa rub. Ramadan, Ramadan ya rufe a waza.
Ruf wanda 'yar mage ɗin.
Ya san matsalar ta kenan. In ya je irawa ana iya ira shi. Sai ya
'Yar mage wato a waza a rufe alƙali da tsakiya.